Alamomin red flags guda huɗu a dangantaka. Kada ka taɓa shiga dangantaka kana jin kamar komai yana tafiya daidai, ana nuna maka ƙauna, ana maka magana mai daɗi, har ma kana jin cewa wannan shine the one. Amma daga baya sai ka ga ka fara ganin abubuwa, ka fara fahimta wanda ba ka fahimtar su. Kana fara ganin sauyin hali, rashin gaskiya, rashin girmamawa ko kuma wani irin hali da yake sa ka rikici. Amma kana ci gaba da cewa watakila zai gyaru ko kuma ni nake overthinking. A gaskiyar magana ita ce, yawanci abin da kake gani tun farko shine gaskiyar. Kai ne kawai kake ƙoƙarin rufe ido saboda soyayya ko kuma fatan cewa abubuwa za su canza. A yau zan yi magana da kai akan alamomin red flags guda huɗu a dangantaka waɗanda idan aka raina su za su iya jawo maka ciwo mai tsanani, damuwa da kuma asarar lokacin da zuciyarka. Na farko shine rashin gaskiya. Idan mutum yana fara nuna maka ƙarya tun daga farko, ko yana ɓoye maka abubuwa, ko yana canza labari akai-akai, ka sani akwai matsala. A farkon dangantaka yana iya zama kamar mai ƙaunarka na gaske, yana da kyau, yana maka maganganu masu daɗi, yana nuna maka kulawa, amma kuma sannu a hankali zai fara canza maka halaye daban-daban wanda za ka dinga lura cewa wannan mutumin ba shi da tabbas. Yau zai ce abu guda ɗaya, gobe kuma ka ji ya faɗi wani abun daban. Akwai tambayoyi da ya kamata ka tambaye shi, sai ya ɓata fuska ko kuma ya nuna ɓacin rai. Ba zai tsaya maka amsa takamamme guda ɗaya na gaskiya ba, zai dinga maka kame-kame. Mutum ya iya maka ƙarya akan ƙananan abubuwa, babu wahala ya yi maka manya a gaba. Wato abu na biyu shine rashin girmamawa. Wannan yana daga cikin abubuwan da mutane suke rainawa sosai a soyayya. Idan mutum baya girmama ka, ko kuma ka yi masa magana ya maka tsawa, ko kuma irin ya wani irin juyawa kamar baka da amfani a rayuwar shi. To idan mutum ya fara nuna maka irin wannan halayen, abin da ya fi maka sauƙi shine ka janye jikinka daga wannan mutumin, domin wannan mutumin ba san mutunci ba. Abu na uku shine yadda za ka sarrafa, wato control. Wannan yana farawa ne a hankali. Yana farawa da cewa yana so a kula saboda kai, yana son a kula da kai sosai, yana son ka, amma kuma a hankali sai ya fara yanke hulɗa da kai a hankali. Yana son ya dinga nuna maka cewa wani lokacin a'a, shi yana busy ne, ko kuma lokacin yana cikin wani abu ne, ko lokacin abubuwa sun masa yawa. Duk ƙarya ne. Da lokacin da yake tare da kai, me yasa lokacin baya cewa ai yana busy, baya cewa ai abubuwa sun masa yawa, sai yanzu daga baya mutum zai fara nuna maka irin wannan abun? Muddin ka ga mutum ya fara nuna maka irin wa'annan halaye, to ka ja jikinka daga gare shi, domin wannan mutumin ba mutumin da zai kwantar maka da hankali ba ne, sai dai kullum ya dinga jefa ka a cikin matsala, ka kasa samun natsuwa, zuciyarka ta dinga zafi a koda yaushe. Sai kuma abu na huɗu shine yanda za ka yi ka zama mai cool behavior. Yau yana nuna maka soyayya sosai, yana maka magana mai daɗi, yana son ya ji kamar kai ne komai a rayuwarsa. Gobe kuma ka ga ya ɓace, ba zai amsa kira ba, ba saƙo, kuma ya zama a gurin shi normal ne wannan abun. Yau yana tare da kai, gobe baya tare da kai. To duk wanda zai dinga nuna maka irin wannan halayen, to ka sani cewa ƙarya yake yi, ba soyayya ce a gabansa ba, ba kuma son ka yake tsakaninsa da Allah ba. Kawai yana amfani da kai ne don biyan buƙatarsa. Lokacin da ya ga yana cikin shiru, zai neme ka saboda ka ɗan sa shi nishaɗi na ɗan lokaci. Wani lokacin kuma za ku ga suna amfani da wannan daman kawai don kawai su ɗan samu ɗan lokaci su ɗan ɓata lokaci da kai, shikenan. Duk wanda yana cikin halin red flags. Wato yanzu ka yi tunani, me yasa mutane suke watsi da waɗannan alamomin? Akwai dalilin da yawa. Wasu saboda soyayya ta rufe musu ido, wasu saboda tsoron kada su rasa mutum, wasu kuma saboda kaɗaici. Amma duk da haka gaskiya ba za ta taɓa canzawa ba. Idan ka raina red flags, to su ne za su zama babban matsala a rayuwarka. Abin da ya kamata ka yi shine ka fara sauraron zuciyarka. Idan wani abu da baya maka daɗi, kada ka yi watsi da shi. Ka saka iyaka a tsakaninka da wannan mutumin. Ka san abin da zuciyarka take so, duk abin da zuciyarka ba ta so. Ka ga alamun da zuciyarka za ta zama cikin ƙunci, to ka guje wannan abun ko duk yanda kake son sa. Kai nisan kanka daga wannan abun, har a hankali a hankali za ka ga ka samu nutsuwa cikin zuciyarka ba tare da ka shiga cikin wani illa ba. Wato ka tuna da wannan, Ka dinga sa zuciyarka guri ɗaya. Kana rayuwa, ka dinga tunanin cewa za ka iya rayuwa ka kai ɗaya, ba wai lallai sai da mutum ba. Duk abin da zai lalata maka kwanciyar hankali, ka tsaya kai tunani kafin ka ci gaba da shi. Soyayya mai kyau tana kawo kwanciyar hankali ne, ba wai tashin hankali ba. Idan ka ga abubuwa suna jawo maka damuwa fiye da farin cikinka, to ka fara tambayar kanka ko wannan dangantaka tana maka amfani ne ko kuma tana cutar da kai. Idan ka taɓa fuskantar ɗaya daga cikin waɗannan alamomi, ka sani ba kai kaɗai ba ne, amma mafi yawanci shine ka koya darasi daga abin da ka koya a baya. Ka inganta zaɓinka, ka kuma kare zuciyarka na gaba, domin mafi kyau shine ka yi haƙuri ka jira abin da ya dace da kai fiye da maƙale akan abin da bai dace da kai ba, kuma abin da ba za ka samu kwanciyar hankali a tattare da kai ba. Idan har ka iya kiyaye irin wannan abubuwan, to insha Allah duk wani abin da zai zo za ka iya riƙe kanka, za ka samu nutsuwar zuciya, za ka samu kwanciyar hankali, wani abu ba zai cutar da kai ba. Idan har ka iya gane cewa kai kanka, kai kana son kanka, ba wai ka dogara da wani shine zai baka farin ciki ba. Ka gane cewa kai ne zaka zaɓa wa kanka farin ciki, ba wai wani ne zai zaɓa maka farin ciki ba. Idan har ka gane irin wayannan abubuwan, to insha Allah zaka samu nutsuwar zuciya. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo ɗina, ku min sharing domin wasu masu amfana. Ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha. Na gode.